Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar wasiƙa kashi na 18. Ta ɗan yi murmushi irin na bakin ciki da kuma ƙin yarda da maganar Ali, cewar zai bata haƙuri domin ta san waye Talba. Sai dai bata ce masa komai ba, ta buɗe motar ta fita. Ali ya bi ta da kallo cike da tausayi har ta shige cikin gidan. Sannan ya kai hannu ya ɗauki wayarsa da ke caji a cikin motar ya kira Talba. Wayar ta yi ta ringin har ta gaji ta katse bai ɗaga ba. Ya sake kiransa, nan ma shiru. Haka ya jera masa miss call har guda huɗu. A na biyar ɗin ya ji wayar a kashe, alama ya gaji da kiran da yake masa kenan ya kashe wayar baki ɗaya. Talba. Ali ya faɗa yana jin kamar a ce yana kusa da shi ya masa ɗan banzan duka a yau saboda kukan da Laila ta sha a kansa. Ina ka kai yarinyar nan? Shi ne saƙon da ya tura masa, sannan ya reverse ya kama hanyar gidansa. Talba. Bai dawo gidan ba sai dare, domin bayan an gama ɗiban jininsa sai ya fito daga asibitin ya wuce gidan marayu. Dama can yakan je idan yana cikin damuwa ko ɓacin rai ya wuni a can, sai ya ji damuwar tasa duk ta ragu, saboda yara suna rage masa kewa. Sannan ko ba komai, zai ji cewar ba shine kaɗai a damuwa ba, su ma sun rasa iyaye da ‘yan uwa, amma sun zauna inda Allah ya tsara musu rayuwarsu, kuma suna farin ciki. Balle kuma shi da Allah ya wa ni'imar aje su da ciyar da su, bayan tarin lafiya da ni'imar ‘yan uwa da kuma uba kamar daɗi da Allah ya masa. A can ya yi sallar magariba ya isha, bai dawo gidan ba sai 9 saura. Wunin yau bayan cin abincin safe bai sake sa komai a bakinsa ba, sai ruwa. Yana shigo ya faka motarsa kusa da ɓangaren momi, sannan ya fito ya nufi ƙofar falonsa cikin yanayin da ba za a iya faɗa ba. Kawai misaltawa yake idan da gaske momi da Laila suna da hannu a mutuwar baba ko kuma ɓatanta, ya iyalanta za su ji, ‘ya'yanta da jikokinta. Sannan ya ma aka yi komai ya faru? Idan ma kashe ta suka yi, ina suka kai gawarta? So biyu yana danna ƙararrawar ƙofar sannan Amal ta zo ta buɗe masa. Ya Talba, welcome. Ya amsa mata da kai, fuska ba yabo ba fallasa. Sannan ya shigo cikin falon. Hakan ya nuna alamar baya cikin walwala. Ƙarasawa ya kusa da Kabir da ke zaune a doguwar kujera yana cin tuwon samomiyar ganye, ya zauna. Kallo ɗaya ya tuwon ya ɗauke kai, domin shi ba ma'abocin cin tuwo ba ne. Wayarsa da ke aljihu ya ciro ya kunna, sai ga saƙon Ali ya shigo wayarsa. Ubanta ne kai? Shi ne reply ɗin da ya ma Ali, sannan ya aje wayar ya busar da iskar bakinsa. Kabir ya kalle shi, sannan ya kalli Amal da ke zaune tana kallon su. Dama haka take idan ta lura ba a zaune ƙalau, don ta samu abin tsegunta wa daɗi. Amal, je ki bacci mana. Kabir ya faɗa, sai ta makale ka faɗa. Ba na jin bacci yanzu. A take ya zare mata ido. Hakan ke nuna ba da wasa yake ba. Ya saba wasa da ita sosai, sai dai a duk lokacin da ya zama serious, to ita ma ta san yanayinsa. Miƙewa ta tsaye tana kallon Talba. Ya sai da safe. Ta murguɗa a Kabir baki, shi kuma ya ƙirƙire da dariya ya mata gwalo. Dan daɗi, za mu iya magana? Talba ya kalle shi. Laila ta faɗa maka ne? No. Amal dai ta shinshino ta shinshina min. Talba ya ɗan yi murmushi kaɗan yana kallon hannunsa. Na ba da jini na yau. Kabir ya dube shi duba na mamaki. Ba zai ce ya san duka abin da Talba yake yi ba, amma bai taɓa jin ya ce ya ba da jininsa ga wani ba. Sabon abu, Talba ya yi murmushi. Eh, kamar haka. Sai kuma ya shiru kamar mai tunanin abin da zai faɗa. Kawai daɗi nake ji. Ina nufin na yi babban abu na farin ciki, kamar irin makamancin wannan. A rarrabe ya magana cike da ɗoki, ba zai iya faɗan dalili ba, amma yana jin wani abu mai kyau. Eh, haka ne, at least wani zai rayu da jininka. Sannan mutumin nan ba zai taɓa manta da kai ba idan ya san ka. Idan kuma bai san ka ba, kai za ka ji cewar wani yana can yana rayuwa saboda ka taimaka masa da jininka, ko da kuwa siyarwa kai, balle kuma a ce kyauta ka ba da. Mafi muhimmanci shine a ce mutumin yana cikin yanayi na buƙatar jini tsakanin rayuwa da mutuwa. Talba ya shiru yana sauraron kalaman Kabir, sai kuma ya soma tunawa da abin da ya faru a yau. Ya juyo ya kalli Kabir. Idan mutum ya suma zai ɗauki awa nawa kamin ya dawo hayyacinsa? Ya danganta da yanayin suman, ko kuma irin kulawar da ya samu. Mafi yawan waɗanda tsoro yake saka su su suma ko damuwa, ba su cika farka da wuri ba, kamar wanda rashin lafiya ta saka shi suma, kuma ya danganta da kalar sumar da mutum ya yi. Talba ya shiru alamar nazari sannan ya sake tambayar Kabir. Amma me ke sa mutum baya kuka da murya sai hawaye, kuma baya magana, baya cin abinci, baya ma buɗe baki? Kabir ya aje cokalin da yake cin abinci da shi, ya ɗauki ruwa ya sha. Depression. Damuwa tana sa wannan har ma fiye. Tana saka hauka, rashin lafiya da sauransu. In dai har ba wai mutum dama a haka aka haife shi ba, daga baya ne abin ya same shi, Gaskiya damuwa ce. Tana saka tsoro, tana saka mutum ya riƙa ganin abu yana imagination, ko kuma zuciyarsa ta raya masa ya aikata wani abu, ko kuma ta sa shi hauka ya riƙa abu kamar mai aljanu. Tana saka yawan mantuwa ko surutu ba akan abin da ake magana a kai ba. Ka gane? Komai na jikin ɗan adam yana da limit ɗin abin da yake iya yi. So, idan abin yayi yawa ko yayi kaɗan, za ka tara akwai irin illar da yake haifarwa. A hankali Talba ya sauke ajiyar zuciya. Idan mutum yana so ya magana da mai irin wannan abin, kamar ya tambaye shi wani abu, ya zai yi? Ya zai yi kuwa? Mafi muhimmanci shine ka yi ƙoƙarin cire wannan mutumin a damuwa. Idan wani abu yake so ka sama masa, idan tsoron wani abu yake yi, ka nuna masa babu abin da zai same shi, kuma za ka ba shi kulawa. Ka sake jiki da shi, ka riƙa ba shi kulawa, kana masa fara'a da walwala, kana ɗauke masa hankali daga damuwar. Kai ta ƙoƙarin ganin ka faranta masa rai. Da haka da haka za ka ga ya saki jiki da kai. Ka yi ta cusa kanka kana ba ta abinci tun ba ta ci har ta fara ci. Idan kuma ya ƙi ci fa, ta ƙi ci dai, za kuma ta ci idan ta ji yunwa. Idan ana saka mata magani ne a ruwa na abinci ko kuma ana bata ta hanci, a daina. Idan har za ta iya tashi zaune ko ta kwanta, ba ta buƙatar irin wannan maganin. A ƙyale ta ta wuni da yunwa, idan ta ji babu komai a cikinta, za ta karɓi abincin idan an bata. Da haka za ta saba ta riƙa ci. Amma a yanzu ai an hana ta jin yunwa ne, kuma a ce ana son ta ci abinci? Amma baya iya tafiya. Wannan daban. Wataƙila damuwar ce ta haifar mata da hakan ko kuma wata matsalar daban. Amma rashin lafiyarta ba zai zama matsala na cin abincinta ba. In dai ba wai akan wani magani aka ɗora ta ba ne. Shi ma kuma sai dai a ce ba za ta ci wani abu ba, amma za ta iya cin wani. Talba ya yunƙura da zammar zai tashi, sai Kabir ya kalle shi. Ita ce yarinyar? Da ido Talba ya mai alamar tambaya, sai ya ƙarasa tambayarsa. Yarinyar da kake zargin Laila tana ƙoƙarin kashewa. Talba bai ce masa komai ba ya fara tafiya. Kuma kana tunanin Laila za ta iya yin wannan abin? Tsayawa Talba ya juyo ya kalli Kabir. Amal ta baka labarin Baba? A'a. Amma Momi ta faɗa mana ‘yan uwanta sun zo sun ɗauke ta ko? Eh, amma ɗazun nan jikanta ya zo neman ta. So kai tunani a kai. A take Kabir ya cika da tsananin mamaki, Talba kuma ya juya ya fice daga falon. Ɓangarensa ya nufa, kafin ya ƙarasa ya cire agogon hannunsa, sannan ya kai hannunsa na hagu ya buɗe ƙofar ya shiga. Tafiya yake kamar baya son taka ƙasa, ya ƙarasa ban ɗakinsa. Ya jefar da wayarsa akan gado, ya cire tufafin jikinsa ya ɗaura tawul. Samun kansa ya da ƙarasa gaban ƙaton madubin da ke ɗakin, wanda ke nuna iya tsayin mutum. Ya tsaya yana ta kallon kansa, kafin ya kai hannu ya shafa ƙirjinsa zuwa cikinsa, sai kuma ya dawo da hannun nasa saitin inda zanen ƙirjinsa yake yana taɓawa. Motsin shigowar mutum da ya ji ne ya saka shi juyowa da sauri, domin ya san ba kasafai ake shigowa ɓangarensa ba. Momi ba ta yi musu wannan tarbiyyar ba, ta shiga ɗakin juna barkatai sai dai idan da wani dalili. Takawa ya fara yi, kafin ya isa bakin ƙofar banɗakin Laila ta shigo. Tsaye ta yi cik tana kallonsa daga ƙasa zuwa sama. Wani irin buga zuciyarta ta yi da ƙarfi a lokacin da idanuwanta suka yi arba da faɗaɗɗen ƙirjinsa. Tun da take a rayuwarta bata taɓa ganin Talba babu riga ba sai yau. Duk kuwa da kasancewar a gida ɗaya suka tashi. Sai dai baya bayyana mata tsiraicinsa kamar yadda ita ma bata taɓa nuna masa nata ba. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, kamar saka ɗamammun kaya ko wando da riga. Sai dai riƙe hannun shi ko taɓa shi ba wani abu ba ne a gurinta, kamar yadda shi ma bai ɗauke shi a komai ba. Ya akai? Ya tambaya yana kallonta. Ba ƙaramin jihadi ta yi ba na ganin ta daidaita nutsuwarta. Sai dai hakan bai hana numfashinta yin nisan kiwo ba na wasu 'yan daƙiƙu. Ta ɗauke kai tana ƙoƙarin dawo da numfashinta a hankali. Yarinyar ta faɗa maka wanda ya mata haka? Kina da wata magana ne bayan wannan? Juyowa ta ta kalle shi. Ita wannan maganar ba mai muhimmanci ba ce? Mai muhimmanci ce a lokacin da ta faɗa min cewar ba ke ce ba, sannan kuma a lokacin da na gane gaskiyar komai game da Baba. Dubiyin ban aikata ba. Me yasa ka kasa yarda da ni? Sannan me zai sa ka zarge ni da kisan yarinya, wadda kai kanka baka santa ba? Ba ta iya magana, ba ta iya tafiya. Depression yana damunta. Sannan yanzu idan na gano da hannunki a ciki, na rantse ba za raga miki ba. Ba ki da masaniyar halin da take ciki. Ta ƙara matsowa kusa da shi tana kallon idonsa. Bai dame ni ba. Tana iya magana ko tana iya tafiya ba matsala ta bace. Ta mutu ko ta rayu bai dame ni ba. Ina ta fito, ina za ta je, me ya faru da ita, duk ba matsala ta bace. Iya abin da na damu da shi shine mu, ni da kai, ina nufin mu biyu. Yanayin yadda ta yi magana ya bayyana ɓacin ran da ke tare da ita. Shi ma kallonta yake ido cikin ido yana ƙoƙarin hana zuciyarsa tsanarta. Sai da ta gama yawo da idanuwanta akan fuskarsa sannan ta juya ta fice daga ɗakin a fusace. Tana dawowa ɗakinta ta ɗauki wayarta ta kira Madina. Ta san dare yayi, amma tana son ta yi magana da ita mai muhimmanci. Hello Laila. Madina ta yi picking. Madina, Faɗa min yadda ake manta da mutum. Ban gane ba. So nake na manta da Talba, na cire shi a raina gaba ɗaya, na manta da shi. Wani irin murmushi ne ya ƙawata fuskar Madina. Ta yi saurin aje kofin ruwan da ke hannunta. Amma me yasa? Na gaji, ba zan iya ba. Sai na nuna masa ni ɗin mai tsada ce, kuma na nuna masa shi ɗin ba komai ba ne a gare ni. Shikenan, zan zo da safe. Wannan maganar ba ta waya ba ce. Ok, ina jiran ki. Laila ta katse wayar, sai Madina ta riƙe wayar tana kallo. Rabuwar masoya ba abu ne mai kyau ba ko babu daɗi. Sai dai ita ya zo mata a daban, domin ta samu kanta cikin farin cikin jin abin da Laila take ƙoƙarin aikatawa. Baturiya. Kamar yadda Ramla ta yi mata alƙawarin kawo mata kayan matan da za ta sha a jiya, ta kawo mata su cike kamar wadda za ta sara ta kai wani garin. Ita ma kanta ta yi mamakin tarin kayan hakin maye da Ramla ta kawo mata, wanda za a haɗa da madara ko zuma duk ta siyo ta kawo mata, da madarar da zuman duk ta haɗo. Yadda ta ware kuɗi ta siya mata kayan mata sai ka rantse da Allah ‘yarta ce. Hakan yasa ta buɗe wardrobe ɗinta ta sa ta kulle da mukulli. Idan za ta sha sai ta buɗe ta ɗebo ta sha ta rufe. Ko Sultan bata yadda ya gani ba, balle kuma Faruk uban gayya. Bayan ta gama gyara gidan ta yi tsaf, ta ɗora girkinta da wuri, sannan ta shigo falonta ta ɗauki wayarta ta kunna data, ta fara chat. Za ta yi reply ɗin wani saƙo kiran Fahad ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗaga ta kai wayar kunne. Hello? ‘Yan mata, ya kike? Lafiya ƙalau, sai marmarinka. Marmari kamar gaske. Ke da kin ƙi bari ma na zo mu gaisa? Sai kwana-kwana kike min? Ai na faɗa maka gidanmu ba za a bar ni ba. Ba a barin mu zance gaskiya. Amma aikin girman da ya kamata a ce ana barin ki zance, Fi'at. Ta limshe ido tana jin daɗin ya kira sunanta. Dama haka take so, ba kamar yadda Faruk ke kiranta ba Rafi'a. Ta yi complain har ta gaji, sai ya ce mata wai shi ba shi da lokacin soyayya, ta neman kuɗi yake da abin da za su ci. Ba za ka gane ba ne. Na gane, kuma suna da gaskiya. Wasu iyayen ba sa bari 'ya'yansu suna kula samari barkatai. Amma idan kin amince, ni zan iya sa a zo a neman min izinin magana da ke har mu fahimci juna. Da gaske? Ta tambaya tana tashi zaune daga kwancen da take. Wallahi kuwa, Fi'at, ni fa da gaske nake, auren ki zan yi, ba da wasa na zo ba. Allah kuwa, momina ta daɗe da min magana aure. An sha kai ni gurin 'yan mata da 'yan uwana, amma wallahi ban taɓa jin wata tayi min ba. Amma ki ina ganin ki na ji wani irin abu a kanki. Fi'at, you are different. Bai ƙarasa maganar ba ta yanke wayar ta kashe gaba ɗaya sakamakon jin ana ƙwanƙwasa gida. Fitowa ta isa bakin ƙofar ta buɗe, sai ta yi arba da Faruk yana ɗauke da Sultan. Har kun dawo? Sai da ya kamar ba zai amsa mata ba sai kuma ya amsa. Eh, Sultan, shiga ciki. Ya ƙarasa yana sauke Sultan da ke riƙe da ledar kifi a ƙasa, sannan ya juya. Zan tafi shago. Allah ya tsare. Ta faɗa kamar ba ita ba, har sai da ya juyo ya kalle ta. Daraban da ta yi masa addu'a har ya manta. Amin. Ya amsa, sannan ya juya ya ci gaba da tafiyarsa. Ita kuma ta mai da ƙofar ta rufe, ta ja hannun Sultan suka nufi cikin gidan, tana tunanin magana da Fahad ya yi mata. Amma da gaske yake zai aure ni? Ko kuma dai wasa yake? Amma ai bai san na taɓa aure ba. Idan na faɗa masa gaskiya sai ya dai ya auri bazawara? Ita kaɗai take haukata, ta saƙa wannan ta kwance wancan. Gaba ɗaya sai hankalinta ya tattara ya koma gurin Fahad, tana ta ayyana irin rayuwar da za ta yi. Kasancewarsa mai kuɗi kuma ɗan masu kuɗi. Momi, mama ta ce a gaishe ki. Sultan ya faɗa yana zauna tare da buɗe ledar kifin. A hanya daɗi ya siya min, ya ce na ci rabi na baki rabi. Bata ma kula ba, don gaba ɗaya hankalinta yana gurin Fahad. Amma fa na masa ƙarya arziki, wataƙila yana min kallon 'yar masu kuɗi ne. Sultan ya kalle ta. Momi, waye? Sai a lokacin ta lura da a zahiri take maganar ba a baɗini ba. Ba kowa ba ne, ci kifinka. Ga abinci can akan wuta, idan yayi zaka ci kaji? Ya gyaɗa mata kai, ita kuma ta shiga uwar ɗaka ta ɗauko wayar ta kunna. Sai ga saƙon Ramli ya shigo mata. Ki sha kayan nan da yawa, ya ce yana son ku haɗu gobe. Na kira wayar ki ban samu ba. Idan kin gama karantawa ki goge saƙon. Dum dum dum. Ta ji gabanta ya yi dukan uku uku. Ba dan bata saba haɗuwa da mazan da ba muharramanta ba, sai dai wataƙila saboda wannan haɗuwar ta daban ce. Saboda za ta aikata saɓo ne, alhalin tana da aure da kuma ɗa, ga kuma ƙaramin ciki a jikinta. Saurin goge saƙon ta kamar yadda Ramli ta buƙata, sannan ta miƙe tsaye ta isa bakin ƙofar ɗakinta. Ta tsaya tana kallon Sultan da ke aikin cin kifinsa hankali kwance. Damuwa ce ta bayyana a fuskarta. Duk wani ɗauki da take na son a bata kuɗi, sai ta ji ya ragu, domin bata taɓa aikata alfasha ba. Sai dai a wannan karan ne za ta gwada. Ta juya ta koma cikin ɗaki tana busar da iskar bakinta. Laila. San bacci ya gagari idanta saboda yunkurin da take a zuciyarta na yaƙi da soyayyar Talba. Sai dai ta kasa samun haɗin kan sassan jikinta, ciki har da idanuwanta.
Da kuma zuciyarta da ta yi mata garkuwa da ƙaunar Talba. Sai yanzu ta gane ashe abin ba shi da sauƙi. Dama ta ya zai zame mata mai sauƙi? Ta rayu da ƙaunarsa ne na tsawon lokaci, a dare ɗaya ta ce za ta cire ta? A maimakon ta ji kuzarin cirewar da ƙarfafa a kanta gwiwa, sai ta samu kasala, tana jin kamar ba za ta iya rayuwa idan babu Talban ba. Sai dai tana jin ajinta da martabarta da kimata ta wuce Talba ya mata haka, kuma ta ci gaba da sansa, ko waye shi kuwa. Na girmi wannan. Amma me yasa? Ta furta tana jin kamar ba za ta samu haɗin kan zuciyarta ba. Allah kar ka min jaraba da ƙaunar mutumin nan. Ta furta tana saka hannayenta biyu ta share hawayen da suka zubo mata. Miƙewa ta tsaye ta nufi gurin windo, ta buɗe windon ta tsaya a gurin tana kallon taurarin da suka ƙawata samaniya. Na cancanci haka? Da ciwo. Ta faɗa wasu hawayen na sako mata. A rayuwarta bata san zafin rashi ba, bata san ta nemi wani abu ta rasa ba. Wani abu mai ciwo irin wannan daren bai taɓa faruwa da ita ba. Damuwarta kawai akan halin Talba ne, amma yanzu abin ya ninku. Tana jin kamar ba za ta iya yaƙar ƙaunarsa a zuciyarta ba, kuma ba za ta iya barin ƙaunar tasa ta zauna ba. To me za ta yi? Ta yi ƙasa da kanta, wasu hawaye na ƙara sako mata. Ta fashe da kuka mara sauti, sai kuma ta soma murmushi. Ni Laila ina kuka akan namiji. Wannan ba ajina ba ne. Ko ba komai na san Talba bai isa ya ce ba zai aure ni ba. Amma ni ɗan ai bai kamata na aure shi ba, bayan duk waɗannan abubuwan da ya min. Bai kamata na damu ba. Ta share hawayenta, sai magana take da kanta tana kallon harabar gidan kamar wani baƙonta. Can kuma ta rungume hannayenta tana tuna kalaman Kabir, cewar Talba yana santa. Wani lokacin akwai ƙamshin gaskiya a maganarsa. Amma idan har Talba baya so na, to wa zai so? Dole dai ni ɗin ce. Akwai maza da yawa da suka fi Talba komai a duniyan nan. Kuɗi, kyau, aji da komai ma. Idan zan ba maza da yawa dama, zan samu wanda zai so ni fiye da Talba ma. Wannan karan da cikakken ƙwarin gwiwa ta yi magana tana jin cewar za ta iya. Ba laifi ta samu ƙarfin gwiwa da take zuciya. Hakan yasa ta rufe wunda ta dawo kan gadonta ta hau, ta kwanta ta rungume fulo, ta limshe idanunta tana son bacci ya ɗauke ta. A nan ne bacci ya ce mata fir, ba dai da shi ba. Tunanin abin da Talba ya mata sai ya dawo mata sabo. Idanta da zuciyarta kuma a buɗe, har kusan ƙarfe 3 na dare. Laila ba mace ce ma abociyar karatu ba, balle ma har ta yi tunanin raya daren da nafila. Bata yadda ta buɗe idanunta ba, duk kuwa da ƙin ba ta haɗin kai da baccin yayi. Sai kusan asuba bacci ya gaba da ita. Washe gari Lahadi, kamar jiya kowa ya haɗu a gurin cin abinci banda Laila. Sai dai a yau ɓangaren Momi aka zauna, ba kamar jiya ba da aka karya a ɓangaren Dadi. Dadi ya gama duba kowa bai ga Laila ba, hakan ya sa ya kalli Momi. Dakto, ina Laila? Tana ɗakinta ina jin. Dadi ya mata wani kallo da kyau. Kina jin? Lafiya take? Tana ɗakin ma ko ba ta ɗakin baki da tabbaci? Wani lokacin kana bani mamaki, Alhaji. Yaran nan fa da wayansu. Ya kamata idan muka gansu a wani yanayi da suke buƙatar keɓancewa mu ba su da yanayin da suke ciki. Amma idan suna da damuwa fa? Har kullum wanda ka haifa kana masa kallon yaro ne, ko da ko ya girma duniyan nan. Irin wannan abin shi yake haifar da depression. Mutum yana da damuwa kuma a kasa magance masa ita, ko a ƙi kulawa da shi. Wannan bai dace ba. Ko jiya bata ci abincin safe tare da mu ba. Momi ta taɓe baki sannan ta kwala Mera kira. Mera da ke kicin tana wanke kayan da suka yi amfani da su, ta amsa tana fitowa da sauri. Shiga ɗakin Laila ki kira ta. Hajiya, wallahi ko ɗazu da na shiga yara mata ɗakin faɗa tai, ta cewa idan na sake shiga ɗakin ta ba tare da ta fito ba, ko kuma na tashe ta daga bacci sai ta mare ni. Mera ta faɗa a ladabce. Sai Daɗi ya kalle ta. Ta mare ki? ‘Yarta ce ke? Wataƙila faɗa mata ɗakin ta ba sallama ko ba ƙwanƙwasawa. Momi ta amsa. No, wannan ba dalili ba ne. Ko ba kuma ‘yar ta girmama su, sun girme ta nesa ba kusa ba. Wallahi Daɗi haka take musu, ko magana cikin tsawa take yi. Amal ta ɗora da nata. Sai Daɗi ya kalle ta, sai dai bai ce komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Abokan hira. Na ce ba, wa yake da hanyar da zan iya zuwa gidan su Talba aiki ne? Don so nake na yau Laila dukan tsiya ko na dare ɗaya ne in ya so a kore ni daga aikin. Tabɗijan, amma dai wannan Rafi'a ya ƙarfin hali ce. To bara mu gani, Fahad zai yi aure ne akan aure? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.